Tsohon shugaban na Najeriya Olusegun Obasanjo ya taɓa al'amura da dama da suka shafi ƙasar, wanda suka haɗa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, yaƙi da masu tada ƙayar baya, faɗace-faɗacen Fulani da manoma, tattalin arziki da kuma matsayin ƙasar tsakankanin ƙasashe na duniya, dukkaninsu a lokacin mulkin shugaba Buhari. Tsohon shugaba Obasanjo, a bisa batun makiyaya da manoma, ya bayyana cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ta kasa yin abin a zo a gani a bisa hare-haren makiyaya a jihar Benue. Maimakon haka, magoya bayan gwamnati sun buge da kiraye-kirayen Buhari da ya sake tsayawa takara. Obasanjo ya kuma zargi gwamnatin Muhammadu Buhari da nuna son kai ƙarara, rashin iya aiki da barin wasu shafafu da mai su ci karensu babu babbaka, inda ya kawo batun Maina a matsayin misalin inda abokantaka, hannu ya san na gida da halin takai-takai ya yi tasiri. A ganin Obasanjo dai, Buhari ya nuna rashin sanin siyasa cikin gida, inda hakan ya ƙara haifar da rabe-raben kawuna da bambance-bambance a Najeriya, abin da ya ƙara haifar da zaman ɗarɗar tsakankanin al'umma, in ji Olusegun Obasanjo. Obasanjo ya kuma ce Buhari ya fiye miƙa laifi ga wani, inda ya misali da batun faɗuwar darajar naira da kusan kashi 70 cikin 100, ya ce Buhari ya miƙa laifin ga gwamnan babban bankin ƙasa da kuma gwamnatocin da suka shuɗe, amma ba shi kansa ba. Obasanjo, wanda ya kuma taɓo rashin lafiyar shugaba Buhari, to amma a ganinsa ya kamata shugaba Buhari cikin mutunci ya sauka daga mulkin ƙasa domin ya huta, ya nisa, ya duba, ya kuma fuskanci kasancewa cikin shugabanni da suka gabata ake kuma ganin kimarsu. Domin a cewarsa mulkin Najeriya abu ne da ko da lafiya cikakkiya da rangwamen shekaru ke buƙatar cikakken lokacin mutum har ma da ƙari. A cewar Aremu dai, Najeriya a yanzu na neman komawa tsaka mai wuya da ta shiga a shekarar 1999, inda ƙasa ta kasance tana tangal-tangal ta fuskar siyasa, tattalin arziki da zamantakewa, inda ya ce a dukkan inda ya leƙa 'yan Najeriya na kukan ɗanɗana kuɗasu, to sai da ya ce bai kamata kukan 'yan ƙasa ya kasance na wanda ke ganin babu mafita ba, to amma haɗa kai don ceto ƙasa daga halin da aka shiga. A saboda haka ne tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ya ba da shawarar kafa wata ƙungiya mai suna CN, wato Coalition for Nigeria, wadda ya ce zai yi farin cikin kasancewa a cikinta domin ceto Najeriya, don a ganinsa a yanzu babu wata jam'iyya mai mulki ko mai adawa da za ta iya kai Najeriya tudun mun tsira. Nura.